Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, samari da 'yan mata. Kwana biyu ban magana akan auren dole ba. Duk da yanzu na ga an daina auren dole. Kuma yanzu ne lokacin da aka fi buƙatar auren dole. Kun san menene dalili? Ba za ka tace kuɗinka ba, ba za ka wani wahala, ka shiga rana, ɓata lokaci, ka haɗa dama da hagu, kai yanda ka ga za ka je ka jajirce, sai ka ga ka shiga ka fita ka haɗa kuɗi ka kawo an yi aure. Yanzu auren dolen shi kansa ya gudu, kuma yanzu ne ake da buƙatarsa. Dan ni kaina yanzu za mu auren dolen, a shirye nake, zan shiga kuma shiru zan yi, ba za a ji bakina ba. Ke fa, kai fa? A yanzu ne ake da buƙatar auren dole, amma kuma yanzu auren dolen ya yi nisa. Allah sarki, da in an yi wa yarinya auren dole sai ka ga ta bar gida ta tafi can wani, wata ma ta bar garin, wata ta bar unguwar, ta tafi can inda ba a santa ba, inda a gida ba a sani ba, saboda an mata auren dole. Gwanda ma maza su sukan yi haƙuri su zauna, amma mata tashi suke ma gaba ɗaya su bar gurin. To yanzu da mazan da matan kowa yana buƙatar auren dolen, da ma za a yi masa so yake yi zai zauna kuma ba za a ji kansa ba. Lokaci kenan. Allah sarki, a lokacin da ake da buƙatar abu sai ya yi nisa, lokacin kuma da ba a buƙatarsa ana gudunsa, ga shi ruwa-ruwa. To Allah ya kawo mana mafi alheri. Allah ya kawo mana mafi alheri, kuma duk mu shiga daga cikin nan. Allah ya wadata mu samari da 'yan mata. Sai an jima masu ƙin auren dole. Ni dai kam ina so, ko da yanzu za a yi mun.